الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan rana ta 6 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444. Allah ya sake kaddara mana haɗuwa a daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka na Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabaru Kawaji. To muna nan a cikin dai suratul Baqara, kuma za mu tashi insha Allah ta'ala akan aya ta 168. Na malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci daga halal da daɗaɗan abin da ƙasa ke fitarwa, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi hanyoyi na shaitan, saboda shi shaitan innahu lakum aduwwun mubin, saboda shi shaitan mai mabayyaniyar adawa ne tare da ku, baya ƙaunar ku, baya son ku. Lokacin da Allah ya masa umarni ya yi sujada ga annabi Adam, kun ga irin adawar da ya nuna ga shi annabi Adam alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ku duba irin adawar da ya nuna masa karara, ta yadda sai da ya ƙoƙarin ya fitar da shi daga gidan aljanna. Wannan kadai ya isa ka gane cewa shaidan makiyinka ne. Shi yasa Allah yake gaya mana inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Lalle shaidan makiyi ne tare da ku, abokin gabar ku ne, lalle kuma ku riƙe shi abokin gaba. Dan haka shi hada hanya da shi ba ta da daɗi. To Allah ya gaya mana ne mu ci daga dadadan abubuwa na halal wanda Allah ya fitar da su a doron ƙasa, saboda waccan ɗabi'a da suka ɗauka na idan wani abincin an kawo su ce bai halatta a ci ba, kada a ci wannan abincin. To haka kuma daga nau'in dabbobi, su ma waɗannan dabbobin sai su dinga cewa ai wannan ya haramta, wannan bai kamata a ci ba, wannan dabba kaza ta gunki kaza ce, ko kuma a'a a sakamakon wani abu da ya faru na wannan shekarar, to sai a haramta cin wannan dabba ɗin cewa ai shekarar ta zo da wata illa. Abu ne na babu gaira babu dalili na son zuciya da kuma biye wa wannan hanya ta shaidan. To sai Allah ya taka barke ce a rabu da su, a rabu da shi, domin duk wani halal to abin da Allah halatta ne. Idan ka ji haramun kuma to wannan wani abu ne wanda Allah ya haramta, ko kuma haramcin da aka samu na Ubangiji ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Annabi ya ce wannan halal ne ko wannan haram ne, wannan ya tabbata, saboda haka za a aiki a kansa. Amma ba haka ba wani ba zai zo ya ce maka ga halal ko ga haram, saboda haka kuma a yarda da shi a karɓi wannan abin baya daga cikin wannan tsarin. To Allah ya ce wala tattabi'u, kada ku bi wannan hanya ta shedan din saboda illarsa da hadarinsa akan wancan miyagun dabi'u nasa. Allah ya tsare mu ya kare mu. Na je gaba.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Daga hadarinsa innama ya'murukum bisu'i, aikinsa shine ya dinga umarta ku da yin sabon Allah. To wanda zai halakar da kai, tunda in ka saba Allah zanubi ka ɗauko kanka.
Idan ka ɗauko zunubi kuma kun ga sakamakon mutum zai iya kasancewa wuta. To wannan wutar ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya zamanto naziran akanta, ya gargaɗi wannan al'ummar a ce a kiyayi wannan abin da zai sa ka yi sabon Allah har Allah zai jefa mutum a cikin wuta. Ya zama ko bashiran, ya yi ta bushara yana gaya mana gafa aljanna can ruwa-ruwa, amma ga wanda ya yarda ya bi Allah, ya yarda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to saboda haka zai samu gidan aljanna wanda ta hada kayan alatu. To amma a ɗabi'arsa shi shaidan yana umarta ku ne da cewa ku yi sako, ku yi abin da yake ba daidai ba, sannan wal fahsha, sannan ku dinga ayyuka na asha, abubuwan da ba a so waɗanda suke da muni, ko dai ta hanyar maganganu ko ta hanyar aiki, duk wannan ɗaya ne. Domin bakinka na iya faɗar kalmar da za ta kai ka wuta, haka kuma aikinka, akwai ayyuka da yawa lalatattun ayyuka ne, ayyuka ne na asha, wanda idan mutum yana aikata saboda haka sai su kai shi wuta. Shi yasa manzo Allah ya gaya wa Abu wannan abin nan, Abu Zarra, cewa abin nan salam, to ɗaya daga cikin sahabbansa sallallahu alaihi wasallam wannan radiyallahu anhum, cewa kuffa alayka hadha, ya ce ka kame wannan harshe naka, ka kame shi, saboda wannan harshen yana da mugun hadari. Shine ai kaga har yayi mamaki, inda ya rasulullahi har za a kama mu da abin da harasan mu ke furtawa? Yace mahaifiyarka ta yi wabinka. Akwai abin da yake afkar da mutane a cikin wuta fiye da abin da harasan suke girba. To don haka da abin da ya shafi harshe da abin da ya shafi al'aura, sai mutum ya yi takazanzan, suna daga cikin sahun gaba wajen jefa mutane cikin wato abin da za su yi saƙo, kuma wannan saƙon ya kai su ga faɗawa cikin halaka da musiba. To don haka wannan ɗabi'a ce ta shaiɗan ya dinga umarta bayansa, bayan Allah, da munanan ayyuka na saƙo ɗin da kuma wancan munin abubuwa na asha. Sannan ko bugu da ƙari, wa an taqulu ala Allah, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, sannan ku dinga faɗin abubuwa akan Ubangiji wanda yake kuma ba ku san su ba. Saboda haka wannan halattawa da haramtawa da suke ta yi dangane da abin da ya shafi abin da za a ci na daga abinci, ko kuma a ce ba za a ci ba, ko a dabba wadda za a ci, ko a ce wannan ba za a ci ba, to duk wannan kage suka yi wa Allah. Saboda haka ba kyau, domin duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah, to shi ma ya san inda ya dosa. Haka manzo Allah ma ya tabbatar da duk wanda ya kirkiri ƙarya ya jingina masa, to da haka ya ce fal yatabawa maqadahu fi nar, ya nemi mazauninsa a wuta. To don haka duk wata ɗabi'a da za ta kai mutum ma kowace ce, in dai sunanta zunubi, wadda za ta sanya a yi maka haddi da wadda ba babu haddi a kanta, tunda akwai mai haddi akwai mara haddi. Akwai mai haddi yanzu kamar mutum ya je ya sha giya ko ya je ya zina, kun ga idan yana da aure ya yi zina sai a jefe shi, idan ba shi da aure a tsalala masa bulala, zai sha bulala 100. To haka giya ita ma kun ga akwai haddi a kanta. To amma sauran waɗannan laifuffuka, to kun ga su wannan ba haddi ba ne, amma dai laifi ne wanda kuma za a tuhume ka akan wannan laifin. Don haka bari shine mafi alkhairi, kada a yi wannan shine fi zama daidai. Shi ne wanta ƙudu alallahi ma la ta'lamun, ku dinga faɗa kuma abubuwa kan Allah wanda yake ba ku da masaniya akan sa, min tahrimul harth wal an'am, na daga wajen haramta waɗannan hatsi da kuma wato dabbobi. Na'am.
فإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Wa idza qila lahum, idan aka ce da su ittabi'u ma anzalallah, ku ba abin da Allah ya saukar, Ai ga aya, ga manzon Allah ya zo yana bayani kan hadisansa da ya fitar, to ku bi wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. To da an gaya musu haka, to su ba an gaya musu abin da ma za su ji haushi ko su yi gaba da shi. Qalu, babu abin da ke fitowa daga bakunan sai faɗan cewa bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. A'a, ku ƙyale mu, mu za mu bi abin da muka zo muka tarar da iyayenmu ke kai. Tun daga iyayenmu akan irin barnar da suke yi a wurinsu, su ba barna ba ne, sun zo sun tarar da su cewa wannan abin shine alheri tare da su. To sai Allah ya nuna a ga irin dai kalmar dai da suke yi, ai tunda sun samu iyayensu akan bautar gumaka, to su ba za su saba daga wannan bautar gunkin da suka tarar da iyaye na yi. Haka wannan halacci ko kuma haramta wa kansu alharf wal an'am, wannan hatsi da kuma dabbobi da cewar ba za a ci ba, to sun tarar da iyayensu akan wannan ɗabi'ar, shi yasa su ma suka ce za su doge a kanta. Kun ga barna kan barna kenan. Dama kuma idan iyaye suka zamanto akan barna, ko malami ya zamanto akan barna, to zai gadarwa da almajiransa ko ɗalibansa wannan barna. Haka idan iyaye ne za su reni wannan yaron akan wannan barna. Akwai wata jiha ko wasu jihohi ma da can baya ban san yanzu ba, lokacin da ana yawan shan taba sosai, sai ka zo ka tarar da uwa da uba da ɗa duk a cikin gida duk suna shan taba. To domin ita uwar ce za ta bashi tun yana ɗan ƙarami, ta ɗan kulle masa a gefen ɗan kwali, sai ta kulle mar kuɗi, ce maza ka san kantin wane, eh, to je ka ce a baka mai zobe. Shi kenan wai tare ta bar da sawo mai zobe za a bashi. Shi ko mai kanti ya san karan sigari mai zobe, da an je an kai masa, saboda haka sai ya ɗauko shi ma sai ya nannaɗe masa a cikin ɗan kwali sai ya bashi. To ka san kuma ɗabi'ar yaro, shi ana ɓoye masa abu ma ya fi son ya leƙa ya gano me a cikin. Shi yanzu da za ka bashi abin a buɗe sai wasa rere da shi ya tafi lafiya. Amma kana ɓoyewa kan in ka kuskura ka buɗe, kaga wannan abin to zai buɗe. Eh, kar in ji karan gani, to zai sha kwana. Eh, yawwa, to ai ka janyo hankalinsa ma ya ba abin makula ba. Da haka sai ce bari mu ɗan gani. Ko wasiƙa ce ba da haka ake yi. Sai ga mutum sai ya warware. Da haka idan ya duba ya karanta ya karanta sai nan naɗe ya mai da ita ciki. To yana da kuka bashi. Yanzu da zuwa ya da ya zo ya kace unguri kenan. Ce duba ha gani. Ya ɗan yi farar hakan nan sai ya kace to ai ka ma gani kawo. Shikenan a naɗe. Ce je kar kaiwa ne. To ka huta. Ba zai ta leƙe-leƙe yana tunanin menene wannan abin me yake so ya gano, me yake so ya samu a to gadarwa da yara ne wannan abu. To kaga su ma a irin ɗabi'ar da suka ɗauka da ɗabi'ar da suka ginu a kanta, ita ce ai sun samu iyayensu akan bautar dabbo wannan gumaka. Don haka su ma bari sai irin abin da iyayensu kai. A'a, sun samu iyayensu akan ga abin da Allah ya halatta a ci ya kuma haramta abin da ya haramta, to amma halal ɗin sai suka mai da shi haram, haram kuma suka mai da shi halal. To wannan ku kun ga ai babban laifi ne, don bai kamata a ce musulmi zai yi wannan ba. Don haka tsarin su ne na ɗabi'a su na kafirai, na kafirai. Don haka ya kamata a fahimci wannan da kyau. To shine ya ce ƙalubal lattabe ma alfaina alaihi aba'ana, ƙyale mu, mu za mu bi abin da muka zo muka tarar da iyayenmu a kai suke, su muka samu. To sai Allah ya ce awalau kana aba'ahum. To yanzu ko da sun zo sun tarar da iyayen nan nasu akan abin da yake ba na gaskiya ba, akan abin da yake na bata, wato awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an, yanzu ko da ba su yi tunanin kai ba su iyayen nan nasu mahaukata ne, abin da suka yi shirme ne, sai kuma su yadda su ce za su bi su. Allah.
Allah ne bai ke faɗi wannan magana. Saboda haka girman iyaye, Allah ya ba wa ɗa sanin girman iyaye da kuma yin biyayya ga iyaye. Ai Allah ma ya maganganu masu nauyi sosai akan ɗan da ya zama da cewar baya martaba iyayensa. Amma tare da haka ba za ka ɗauki haƙƙin Allah ka je ka ba iyaye ba, zai yiwu ba. Allah ya riga ya raba kowane haƙƙi nasa ya ba wa kansa, ya ɗora shi akan bayi, ya ɗauki shi ma haƙƙin bawan nan ya ɗora a karan kansa, shi ma Ubangiji. Shi ne ai kaga duk haƙƙinmu da yake kan Allah shi ne idan ba mai kafirci ba to Allah ba zai kona. Wannan haƙƙi ne akan Allah. Shi kuma haƙƙin da ya ɗora a kan mu nasa, to kar mu yadda mu tara shi da kowa, kar mu yadda mu tara shi da wani. Idan muka tara shi da wani, to saboda haka mun yi kutse a cikin haƙƙinsa. Ka ɗauka ka kai wa wani, saboda haka ka yi kutse ta wannan ɓangaren, to matsala ta abu, matsala ta abu. Da kuma laifi ne wanda yake laifi babba. Don haka dole ya zama na cewar duk mai haƙƙi to a ba shi haƙƙinsa kamar yadda hadisin manzo Allah ya faɗa. Wa ati kullu dhi haqqin haqqa. Duk mu abocin haƙƙi ba shi haƙƙinsa. Matarka tana da haƙƙi a kanka, ba ta. Akwai haƙƙin mijinta a kanta, ki ba shi. Akwai haƙƙin ɗanka a kanka, ba shi. Kai da akwai haƙƙin iyayenka a kanka, gashi. To Allah ya ce a bi iyaye. Sannan ba har buƙarana Allah ya yi wajen godiya gare shi ba, ya ce a nashkurli, sai ce wani walidai. Idan ka gode masa, ya ce ka gode ma iyayenka. Ai abin da suka yi babba ne. Ya ce waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ce ka saukan musu da fukafukan tausayi, kuma ka dinga gaya, ka dinga faɗa, kana ta addu'a, ya Allah ka ji kansu kamar yadda suka rere ni ina ƙarami, sun mun hidima, saboda haka Allah yi musu, yi musu. Saboda haka sauke musu wannan fukafukai na rahama, ka dinga tausayin su, ka dinga taimakon su, ka dinga ba su kulawa, ka dinga gaida su, ko ba ka gari, ya zama na cewar duk safiyar duniya kamar yadda ka saba idan kana gari za ka zo iyayenka ne ka zo ka gaida su, to saboda haka kira su a waya. Wani nan majalisa kwanakin baya da ake ba da labarinsa sai ban sha'awa. Ce irin ɗabi'arsa kenan. Shi wayarsa ma sai ya ware lambar iyayensa, sai ya sa irin tsarin kiɗan da za su yi masa ko alamun da za su nuna cewa iyayensa da ke kiransa. Ko mitin yake aka ce sai ya fito. In da ya ji wannan yanayin ƙarar babansa na kiran shi, to zai tashi, zai fito ya amsa. In babansa ce zai fito zai amsa, zai nema alfarma wajensu, ba mun haƙuri, babana ne yake kira na ko baba ta ce take kira na. Wannan ya ba zai ga daidai a cikin rayuwarsa ba, ya ba zai samu albarka ba, ya ba zai nasara ba, ya ba zai kai duk wanda ya zo yana rigima da shi ƙasa ba, saboda Allah zai taimake shi. Gani duk safiyar duniya kuma aka ce bayan sallar asuba sai ya kira su ya gaida su. Yaya da matsala ko babu? Akwai wanda kuma na sani wanda yana jin kwanakin baya cikin karatu na ba mu wannan misalin da shi, har na ce a yi masa addu'a saboda wato irin karamcin da na ga yayi wa mahaifiyarsa. Gida ya je gina a sharaɗa mala, gida kyakkyawan gida da tsantsan gida, sai ya zo sai ya gina wa mahaifiyarsa kwatankwacin irin gidansa. Kai da ka zo za ka fentinsa iri ɗaya, irinsa ɗaya, za ka ɗauka irin ya ɗan ware mata, ya mata wani ɗaki ƙwaya ɗaya kurcici, ko irin a ce a kai ta boys quarters, ko kuma a ce ga ta nan dai an dai ware wai wani abu. A'a, gida su kutun bene sama da ƙasa. Wallahi musamman ya gayyace ni ya ce ka zo ka ga gidan hajiya kuma ku gaisa da hajiya. Na shiga na ga alkhairin da yi wannan abin sai ya sa na daɗa ganin girmansa a ido, saboda yi mata hidima ma. Ni kaina da na je albarkacinsa irin addu'o'in da na samu, har labari na zo na kawo. Wallahi malam dattijo wannan ta dinga lulluɓe ni da addu'a.
Ta ce ta yi sha'awar ta ganin sa irin mu. To mu ma ta kyautata mana zato. To kaga wannan abu ne na alkhairi ma. Bai yi la'akari da cewa yanzu ta tsufa, ai ka san haka ba suke ba. Ko yadi ne idan ya shiga kasuwa, shi sai duba sai ya ce a bashi gezna, a bashi tsala-tsala, a bashi yar Ingila, shadda. Idan matarsa ce ya ce a duba a Holland ɗin wace ce ta ƙarshe ne. Ina masu laifin kwanan nan? Dakta ku ne ko? To kaga ne sai a ce a duba wata tsaleliya, wannan na matarsa ne. Amma da ya zo kan mahaifiyarsa sai ce ka san ita ba ta son zafi, ɗan ba ta mara ɗan nauyi hakan nan. A wallahi ƙarya yake. Ɗauki ka kai mata mana. Kai mata wannan ka ci a ɗanka, kai kanka a zo a ga mahaifiyarka cikin wannan, ai ka san ƙarshen magana kenan. Amma wai cewar ayyancin da ta tsufa a ba ta daidai irin nata na tsofaffi, wanne ne na tsofaffi daban, wanne ne na yara daban? Ai ɗinkin yara ne da yanzu ba za ta yi ba, amma dai ka ganta shiga cikin shiga ta alfarma ma, ai za ka yi sha'awar wannan, za ka yi sha'awar wannan ƙwarai da gaske. To abin da nake magana a nan, iyaye a ba su kula wadda Allah ya ce a ba su, amma wajen haƙƙi na Allah Tabaraka wa ta'ala da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan kuma na iya na nasu ya tsallake na iyaye, ya sha kai. Don haka ba daidai ba ne kar ka ɗauka ka ce za ka ɗauko haƙƙi. Ai sanda ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na zamanto mafi soyuwa a gare ka daga iyayenka da kuma ƴaƴanka. Don ka duk inda kai da yadda kake son sa, sai ka so manzon Allah fiye da shi, sai ka so manzon Allah fiye da kanka, sai ka so manzon Allah fiye da babanka da babarka. To sannan fa imanin ka ma ba zai cika. Full imanin kana nema full package ko? To ba za ka samu ba wallahi sai ka bi, sai ka yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dara kowa a duniyar nan. Babu wani dan adam da ya kai shi. Babu. To amma su sun zo yanzu suna faɗa, ai mun zo mun samu iyayenmu akan wannan, saboda haka mu babu fashi. Abinda muka samu iyayenmu suna yi, to yanzu awalau kana aba'ahum, yanzu koda wannan iyaye nasu suna nan akan jahilci, ba su da hankali, ba su yi tunani ba, ba san cewar kutse suke wa Allah ba, to kuma sai a bisa akan wannan al'amari na addini zai yi? Kun ga ba zai yi ba. To abin da Allah yake nuna mana kenan, ai cewar ba za mu yadda mu bi su ba tun da dai la yaqiluna shay'an, ba su da wani tunani na komai a al'amari min umurin dini, na daga al'amarin addini, li'annahum kanu, domin cewa su yaqiluna amrud duniya, su hankalinsu ya tafi wajen al'amarin duniya ne kawai. Saboda haka a hole Allah sauke. Na mu je gaba.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ce wa masalul ladina kafaru, kwatankwacin misalin waɗanda suka kafirta, to kamar masalul ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Kwatankwacin waɗannan kamar misalin mai balo ƙoƙo ne, saboda haka ya zo ya ta hayaniyarsa akan dabbarsa. Misali, wannan makiyayi ne yana tare da dabba, wannan dabbobi nasa da yake tare da su, idan ya yi musu magana, da Allah mai suke ji dabbobin nan? Suna fahimtarsa? To ba sa fahimtarsa. To haka kafirai suke. Duk lokacin da aka zo ake musu wa'azi, ake kiransu, ana gaya musu Allah ya ce, annabi ya ce, to su kawai jinka suke kamar irin yadda dabbobin nan suke, ba abin da suke fahimta. Su ba san ma me kake ba. Kamar salal ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. Saboda haka kamar wanda yake bodono ne bolokoko ba da wanda yake zance baya gane komai illa iyaka wannan kai komo na wato na kira shi kadai yake ji. Saboda haka baya iya fahimtar komai daga ciki. Ma'ana kamar yadda na ambata, wato baya iya gane wani abu wato sai sauti, sautin kawai yake iya fahimta. Amma me ake nufi Baya iya ganewa. To haka kafiri. Shi yasa ai kaga a wani wuri Allah ya ce game da sha'anin kafiri da dabba da Allah ya tabbata ce balhum adall. Kai sun fi dabbar ma bata. Saboda wani lokaci har gara dabba game da sha'anin kafiri. Dabba yana da wani amfani. Yana ma iya jin barin shi wani lokaci, amma shi wannan baya jin bari. Sannan abin da ya san ba zai masa amfani ba zai je ɗauko shi. Yanzu kamar bautar gumakan nan da suke ta yi. Ya abin da baya magana, baya iya wa kansa amfani, ba zai iya kansa magani ba. Shi yanzu da zai gano bala'i ba zai iya tashi daga wurin da yake ba, sai an zo an ɗauke shi. To yanzu dan Allah an taɓa yin Allah da sai an ɗauke shi? Eh? To mu kuma Allah da muka sani shine wanda a'a mu kare mu yake. Bala'in sai ya taho mana amma ba zai same mu ba saboda isarsa. Shi sai ba mu kariya. To amma ta can gefe, saboda haka shi wannan Allahn gunki ne, sai an zuba masa ruwa, sai an masa wanka, sai an ɗauke shi daga inda yake yi, sannan ba ma ka fahimta yanzu yana da lafiya ko ba shi da lafiya an ba dabba ba ne. Kuma idan dabba ne yanzu dan Allah aka ce Allah ba shi da lafiya, gunki, Allah gunki ba nake magana. Yanzu to dan Allah bai da lafiya, shi ma ba sai an ba shi magani. To yanzu wanda ya kasa amfana wa kansa, to ya za a yi amfana maka?
Malam, duba ta ai gunki ai su suka yi gunki.
Na'am. Na'am?
Su suka yi gunki da hannunsu.
A ƙwarai kuwa ba su suke sassakawa ba? Su za su sassaka, kuma su za su kawo kuma su ce yana da wani amfani a wajensu. Ai, batan basira kenan. Shi yasa jiya da muka yi magana akan waɗanda suke bautar kifaye, musamman karfasa. Karfasa ce suka zo sai kaga cewar sun zo suna bauta. To don haka su doka ce a wajensu ba za a sayar a kasuwa domin a yanka a ci ba, kuma in aka ga an yanka an ci, saboda haka kayi zunubi. Mu ko muka ce a kama nan a sha kallo. Allah kuwa, yanzu a kama kifi ka ce ya ƙyale shi, ko ka ce wani kiwo tashi za ka yi, kiwo mai za ka yi maka? Ai kiwo sai dai a cikin jaka cikinka, ba abin da za ka yi masa, ƙwarai kuwa. To amma an ce wancan ayyukan na ibada ne, na bauta ne, Allah ne, to kuma Allah kifi kuma sannan sai an motsa shi, kuma ga su da yawa, shi kuma Allah ƙwaya ɗaya ne. Yanzu kifaye nawa aka cinye, shanu nawa aka yanka. Kun ga dafa ai duniyar ma ba za ta zaunu ba. To babu Allah baya nan. Tunda an cinye Allah kuma mai rage saboda Allah. Ka gani? Wallahi batan basira ne malam. Shi yasa kullum ina gaya mana duk wanda Allah ya shi musulmi malam ya gode Allah. Kai murna. Wallahi kai murna. Allah ya datar da kai, Allah ya maka baiwa, ya ɗaukaki darajarka, ya saka a layin musulunci. Shi yasa an kaji kawai an ce Allah yana ce ai kaza, kai sauri ka zama kana sahun gaba wajen kamanta wannan alherin da Allah yake kiran bayansa da shi. Haka idan kaji an ce Allah ya haramta kaza, ya ce babu kyau kada ai, to ka zamanto kana sahun gaba wajen waɗanda za su kauce wannan barnar, kar su yadda kar su. Saboda shi shaidan innama yad'uhum liyakunu min ashabis sa'ir. Duk tsiyar da shaidan nan yake, wato gayyata yake yi, yana kiran ka ne kawai ka zo kai ma ka zama dan wuta, kawai ku tafi tare da shi. Shi tasa ta kare, tabbas ya san matsayinsa dan wuta ne, bai da wata albarka, Allah ya kwashe masa albarka, Allah ya tsine masa. To yanzu kawai abin da yake buƙata, wani abin da babu kyau yi, wani abin da ba a so kai ma ka dan yi mana, menene ba ana tuba ba? Ai kalma kenan ko? Ai za a tuba, kuma Allah ba gafurur rahimu ba ne. Allah yana gafarta wa mutane. Saboda haka kawai shikenan ka je ka aikata. Sai mutum ya dinga ganganci, yana yi da gangan sai ya aikata. Ya zaka dinga yi wa Allah ganganci? Ko babanka ne yanzu ya ce ka bar abu, kai ka kuskura kai. Idan mai gidanka yanzu na harshakin mai kuɗi ne, kana aiki a ƙarƙashinsa kana samun na ce ba ne, yanzu ya ce ka bari, za ka bari ko ba za ka bari? Doka ta kamfani ko ta wajen aiki, idan aka ce ga ka'ida, in ka saba me zai biyo baya? Kun ga mataki za su ɗauka akan mutum, ko ba haka ba? To balle kuma na Allah. Dan dai Allah mai yawan gafara ne, rahamarsa kuma ta yalwaci dukkan komai. Da haka Allah yana ta yafe mana, yana ta mana abuwa, kuma yana ɗauke mana kai daga dukkanin wasu abubuwa da yawa wanda muke aikatawa. Da haka babu kyau ya zama muna saba masa. To don haka waɗannan summun ai sun abin nan, Sun bebance, bukumun sun kurumce, umyun saboda haka sun makance, fahum la yaqilun. Kwata-kwata ba sa hankalta, babu hankali tare da su. Saboda mai hankali zai tsaya zai yi tunani akan irin waɗannan abubuwan. A ya wani ɗan adam zai zo yana halarta abin da yake haramun ne, abin da babu kyau, kuma ya zai kafirci bayan ga Allah da ya halicce shi, sai ya tafi kamun kafa da wani wajen bautar Allah. Wannan laifi ne, kun ga Allah bai yarda da wannan ba, saboda shirka ce, shirka ce. To Allah kuma baya son ka hada shi da wani a wajen bauta, ka kadaita shi shi kadai, ka yarda da kai da wanda ka yarda cewa zaka bauta na daban ba shi ba, to da kai da shi ai duka shi ya halice, duk kayansa ne, duk mallakarsa ne, duk mai iko ne da ku akan wato wannan allantaka tasa. To kutun da haka ne ba daidai ba ne ya zama da cewar ku zo ku haɗa Allah nan a wajen bauta. To sun kurumce, sun bebance, kuma sannan sun makance, ba sa gani. Ba shi yasa a wata aya da Allah yake faɗa ba, ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Anan ne ya ce ulaika kal an'am bal hum adall. Allah sawaka. Ce ga su da zuciya, amma zuciyar Allah ya yumke zuciyar, ya sa mata shamaki, ya lulluɓe zuciyar kwata-kwata, ba sa fahimta kawai. Wace irin zuciya ce kawai ta shirme, inda Allah ya shafe ta kuwa ina me za su gani? Wala hum a'yunun la yubsiruna biha, ga su da ido sai ƙwayar idon, amma ba abin da suke ganewa, in sun kalla ba za su fahimta ba. Ga su da kunnuwa, amma illa iyaka wannan sautin kamar yadda Allah ya faɗa a nan, kawai shi yake zuwa cikin kunnuwa, amma wallahi ba sa gane kama duk abin da ka faɗa ba sa ji. Sai Allah ce wallahi kal an'ami, kai kamar dabbobi suke, balhum adall, kai sun bari ma dai sun fi dabba bata, sun fi dabba lalace. Allah sauke. Kafirci masifa ne, kafirci bala'i ne, saboda haka kada mutum ya kuskura ya yi abin da zai tafi wato ya jawo zuwa ga abin da yake na kafirci har ya je ya fada cikin wuta. Wannan masifa ce, domin wannan abu ne da yake hana mutane su samu alkhairi, sannan kuma ya karkatar da su daga shari'a, ya hana su samun basirar da za su iya gane gaskiya. Na mu je gaba.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya kuka yi imani da Allah, Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dada da ko tsarkakan abin da muka azurta ku da shi, washkuru lah, washkuru lillah, ku yi godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya muku wannan. Ai wanda ya muku wannan baiwa da wannan arziki na halitta da waɗannan abubuwa da kuke ci da bayanan iska da jirgin ruwan nan da sama da ƙasa da saukar da ruwa daga sama duk da Allah yake yi, ai wannan ya cancanta a godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka gaban ka su motsa, ka zama mai yawan sallah, mai yawan nafilfili, mai yawan karanta alkur'ani, mai yawan zuwa wajen tafsiri, kana jin abin da yake na daidai da wanda yake ba daidai ba wanda zaka nisanta. Lalle ka ɗauki hanzari wajen samun wa'azantarwa. To kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abin nan da ko tsarkakan abin da muka azurta ku da shi. Allah mana arzikin dabbobi, ko ya mana arzikin kayan gona ko kayan itace na marmari. Dan haka mu ci in dai halattacce ne, abu ne mai tsarki, domin kar ma ka ci abin da zai halakar da kai. Yanzu kamar taban nan da ake magana ko shan ƙwaya, wani na lalata jikin mutum, yana lalata jikin ɗan adam. Dukiyar da Allah ya baka, Allah zai tambaye ka min aina tasawwa fi ma anfaqa, ina ka samo kuɗin kuma ina ka kashe kuɗin. Da sai Allah ya tambaye ka. Yanzu ka je ka ga Allah ko mala'iku sun maka tambaya sai ka ce fashi da makami kai, ko ku kidnapping kai, ko yahu yahu kai, ko wani ka cika wuka ka kwaci wayarsa ka kai aka sayar. Saboda haka wannan kuɗin su ne kuma aka je aka sai ƙwaya kuma aka sha. Kun ga ta ko ina fa zero, ta ko ina ka tashi daga aiki.
Ko kai da kanka yanzu aka ce kai kanka hisabi, wuta ko aljanna, da Allah yana za ka kai kanka. Tinkis tinkis za ka shiga gaba ka tafi wuta kawai. Kai ma ka san ba kyauta. Ka yi ƙwace, ka yi zalunci. Kuma maimakon ka je ka kai dukiyar inda ya kamata, dama ko ba a ce da ita sai a inda yake halali ne wurin. Don ba za ka tafi ka je ka nemi karuwai da kuɗin ba, ba za ka je ka yi caca da wannan kuɗin ba, ba za ka je ka sai sigari da wannan kuɗin ba. To kaga ita kanta, shi kansa dukiyar ba ka samu dukiyar ta halatta ce hanya ba. Kuma da ka tashi kashewa sai kuma ka je ka sai abin da zai cutar da kai. To wannan ƙwaya taba da sauransu, to dukkansu abubuwa ne da suke cutar da jikin ɗan adam. Kun ga huhu yana baki, numfashi yana ɗaukewa, ƙarshe ma dai har kisa irin waɗannan ƙwayoyi suna yi. Kuma wani fa in ya sha sai ya ta bacci, a yi sallar asuba, a yi ta azahar, a yi ta la'asar, duk bai farka ba. Wai an gaya masa ko an gaya mata ai shirin irin waɗannan abubuwan wai yana hana ɓacin rai. Ko babanta ya mata faɗa, ko ta ɓata da mijinta, ko shi ya ɓata da babansa, ko ya samu wata matsala. To don haka a wurinsa bari ya yi wannan shaye-shayen, sai ya je ya kwanta ya yi ta nisan bacci. Don haka wai sai ya manta wai komai da komai. Daga nan shi ba shi da matsala. To kai ka samu matsala kuwa. Don duk wanda zai ɗauki dukiya ya je ya sai ƙwaya kuma ya sai abin da zai halakar da shi, ya shiga uku. Irinsu ne wanda ko addu'a suka yi, tunda abin da suke ci babu tsarki, haramun suke dankara cikinsu, sai ga addu'ar ma ba Allah, Allah baya karɓata. Tunda kan ga kwatankwacin misalin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wanda ya ce yadilu safara, gashi yayi mutum ne mai doguwar tafiya, ashi asa aka fara ya mudda ya ila sama, wanda yake ga kura a kansa, ga duk alamun da yake nuna wannan matafiyi ne daga tafiya yake, wannan alamun ya gwada. Wanda matafiyi kuma idan ya addu'a, hadisin manzo Allah ya tabbatar da addu'a sa karɓaɓɓiya ce. Yana cikin addu'o'i guda uku da yake addu'o'in da ba sa dawowa, idan aka yi su Allah yana karɓa. To sai ya zamana cewa gashi ɗin ya zo yana ɗaga hannu yana ya Allah, ya Allah, ba ni kaza, ba ni kaza, Allah ka yi min, amma ina an samu akasi, wa mat'amuhu haramun, abincinsa haram ne, wa mashrabuhu haramun, abincinsa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafinsa ma haramun ne, wa guziya bil haram, sannan dan abin da ya riko na tsaraba ko kuma guzurin da zai dinga amfani da shi, to shi ma haramun ne, fa anna yustajabu li zalik. To wannan ya za a yi yanzu game da wanda ya wannan abin da dan sanna ce za a amsa masa addu'arsa? Zai yi? In ga ba zai yi a amsa masa. Saboda me? Ya dankara cikin sa haram. To wajibi ne lalle mu kiyaye haram, mu dinga takatsantsan wajen neman mu, kuma mu Allah da gaskiya, sannan mu gode masa in kuntum iyyahu ta'budun. Godiyar nan za ku gode masa ne akan ni'imar da ya yi muku. Allah ya mana ni'ima mara iyaka, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan ka zauna kana lissafi da kididdiga da irin abubuwa na baiwa da ni'ima da Allah ya maka, ba za su lissafu ba. Ka fara daga matsalar gashin kanka, kai daga fatar kan ma inda aka ɗora gashin akai, fara lissafi daga nan. Yanzu da wani dalili zai sa nan ɗanka ya ƙone gefen gefen kanka, sai ya ƙone. In ya ƙone fa ya soye wurin, an soye gashin wurin, da za ka zo ka dasa wani gashin ba zai zauna. Amma Allah ya ga dama sai ya ce kuma gashi ya fito a wurin, kuma sai ya ga ya tsaya. Kun ga aikin nawaye na Allah ne. To ashe in ka fara lissafawa, silin gashi ba za ka iya yi ba. Silin gashin ka ƙwaya ɗaya, yanzu fatar gashi sai ta rufe saman wannan ɗan kokon ka, kuma ciki ƙwaƙwalwa ce, ga wasu jijiyoyi da aka zo aka zuba maka aka, ga waɗanda suka taho ido, idan ma ka duba ha gani fa yana da wani ruwa da yake zuwa wani ya wanke wani, kuma idan da zaka kwana kana kuka ruwan ba zai kare. Wannan wani irin ruwa ne saboda Allah? Kuma ruwan ma kala-kala ne. Ai akwai mai ɗumi, akwai yanzu yaro ƙarami idan kukan rikici yake ana iya ganewa, idan kukan ciwo ne ana iya ganewa.
Wannan duk baiwa ce daga Allah. Ga ƙwayar ida, ga gashin gira, ga hanci, wanda aka yi maka ƙato ma zai ga kai kana da jayayya, kana surutu, ko ne dinga tsokana ga yana taɓa ka. To an baka hanci mai kyau, aka zo haƙoran da aka yi maka sai aka yi maka labba, sai aka rufe su ruf malam. Ba da haka ba duk ƙurar garin nan yau sai ka kwashe ta, tun da yau da an yi iska. Allah kuwa fu ta zo sai an taka cikin bakin kuma sai ka cutu. Amma ka duba haka ne yanzu wannan ba baiwa bace, kuma ka saba Allah. An ce kar ka yi ƙarya kai, kar ka yi hayanci kai, kar ka yi sata kai, kar ka sha giya kai, kar ka yi zina kai. An ce tafi kai sallah ka ce kai, kai wa iyayenka biyayya kaki. To ya kake so ai maka? Me kake so? Kuma ka tafi lahira ka ce wa kana sa Allah ka yi min gafara, Allah ka bani. Ce a an gaya ma baka yadda ba, kai kunnan uwar shegu, to ai ka samu hasara. Da haka yanda kai ka jefa kanka cikin hasara, to sai ka rungumi hasarar, kai ta nadama ka kuma nadamar da babu ba ta da iyaka. To lallai ku gode wa Allah akan wannan ni'imar da ya muku, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai ya kasance ga Allah kuke yin bauta, to lallai ku yi. To daga nan aya ta gaba sai ta bayyana mana cewa wai wani haramci ne dangane da abin da ake ce ɗin nan suke ta ake ta magana a kansu, kuma mai Allah ya haramta mana. Na
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma harrama alaikumul maitatu, Allah ya haramta muku cin mushi. Mushi, kar ku ci mushi. Waddama, haka jini, kar ku ci jini. Walahmul khinziri, ya halatta muku cin naman alade, ya haramta muku cin naman alade, haramun. Wa ma uhilla bihi li ghairi Allah, da abin da da aka tashi yanka shi sai aka ambaci sunan wani Allah sai aka yanka, irin wanda ake yanka boka yake ko gumaka. Wannan duk Allah ya ce haramun ne, ba za a ci ba. Jini baya halatta a ci jinin da yake gangarewa, yake tarwatsewa, mara amfani, wannan najasa ne. Wannan ya gwada kenan akwai jinin da ya halatta. Hadisi ya faɗa ko hanta da saifa, ai jinin da ke ne, amma cinsu menene? Halal, ba haram ba ne. Amma jini irin wannan da za ka ga yana gangarowa yana gudana, ko ya zo ya cure, ko ya zo a ruwansa, ba za ka ɗiba ka sha ba, ba kuma za ka dafa ka ci ba, ba za ka tafasa ka sha kamar shayi ba, duk wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba. Sannan shi kansa mushe, ba a cin mushe. Duk yadda kai ke son kayanka, za a ga mutum wai kekar kekar ya sauri, ku mi sauri, ku mi koka, ku mi koka, kafin a mi koka sai murɗa kan. Wannan fa ta zama mushe ke, ta zama mushe. Don haka ba za a ci ba. Kamar da ga abin nan ayin da suka zo a Ma'ida, ga wanda suka zo cikin Suratul An'am. Saboda haka irin waɗannan dabbobin wadda aka murɗe wuya, wadda aka jibge ta, wadda aka rugo ta daga sama, wadda aka shaƙe ta mutu, duk wannan mushe ne, ba za a ci ba. Can ina jin bare ne nake jin 'yan sanda suka kama wasu da suke zuwa suna ɗiban irin waɗannan mushen kaji na gidan gona da ake kiwatawa. A wani wuri ne da ake kiwon kajin gidan gona, to duk safiyar duniya ana samun mushe. To da an ɗiba sai su wurga su baya. Su kuma daga wacce jiha suke zuwa sai su zo wannan jihar, Sai zo sai su kwashi, sai zai duk sai su fige su, a yi fakijin ɗinsu a leda, sai a sa su a furi, sai su ƙanƙare, sai aka ita sayar da mutane. Su kuma nasu neman kuɗin kenan. Ku duba ku gani, haramun ba wanda ya ci bai sani ba, kaga shi ba da laifin komai. Amma su da suka yi wannan aikin kuma, alhamdulillah, muka ji daɗi da 'yan sanda suka cafke su, an kai su kotu, kuma ido rena fata. Duk an yi hira da su, suka faɗi yadda suke yi. Su 'yan cibulis ne, 'yan neman banza ne. To babu kyau, ko abin hautar bai dace a ɗauko abin da yake na mushe ne, saboda mutane ba gani suke ba, za a ɗauko nama a daro ko a zo a kasa shi akan teburi a yi ta sayarwa da mutane, kuma alhali wannan mushe ne. Wallahi haramun ne, haramun ne. Ya ku masu harkar dabbobi, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kar ku dinga kawo mutane mushe kuna sayar musu, don ana kama irin wannan da yawa. Allah ji kan Alhaji Jafaru, sarkin tsaftar Kano, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, yana jin shekara 1 yanzu ko shekara 2. Allah ya kyautata masa. Wato yayi aiki tukuru a lokacin yana sarkin tsaftar. Kusan yana bi irin waɗannan, ko ga kasuwar 'yan kifin nan, idan ya zagaya ya dinga jin wari, to za ga dandana fushi fa ya kai hari. Inda ake soda tana wari tana damun mutane, to dandana. To haka harkar kaji. Su a tsarin yadda ya gudanar da mulkinsa ma bai yarda da irin wannan kiwon gida. A zo a gida saboda me? Saboda kajin kun ga warin kashinsu zai dawo makota. To in ya gano ko aka yi masa kara, to zai ɗau mataki, don sai ya kai ka kotu in ba za ka bari ba. Ya ja ma kunne ka kika daina, to a kai wa kotu, shi kenan kotu ta yi maka hukunci. To dole duk abin da zai cuci al'umma, kar ka ɗauka ya ce ni tun da ai neman kuɗi na nake yi, to ni menene dan na yi maka za kawai dan bakin ciki, wai bakin ciki ake masa. Wani mai ake maka bakin ciki? Ka je ka ɗauko haram ka zo kana sayo da mutane. Tun da irin wannan kun ga sai ya fara ko wajen masu sayan za su saya, sai su ga an dumbuza musu, sai to yana cewa na kwaso arha, to ka kwaso mushe ai. Allah kuwa. To cin mushe haramun ne, kada a ci. Haka jini haramun ne, kada a yi amfani da shi. Haka kuma naman alade haramun ne cinsa gaba ɗayansa kaf. Karka ɗauka ka ce ai kitsansa ka yi amfani da shi ko menene. Shi yasa da yawancin waɗanda suke fatauci wajejen kuɗin nan, idan sun tashi dama tafiya, to su da cin nama har su dawo, sun daina ci. Kun ga yanzu gashi nan ma yanda ake ta safarar jakuna, duk da custom suna kamawa sosai. Sai a za ta safarar jakuna mala, a tafi a ta yanyankawa, ana yin naman su, a yi banda mala, a zo an yi balangonsa ko an yi tsire, kawai ka ci naman jaki, wanda kuma haramun ba kyau. Ba gashi jakunan nan suna ta tsada ba? Da jaki wadda 5,000 sai ka sai jaki, yanzu ba to ka gani muguwar tsada ma kuwa. A yanzu mutumin ƙauyen yana da jaki malam, ya arziki ne, ya arziki ne. To waɗannan duk cin baya da kyau, bai kamata ba. To amma a matattun ma akwai halattattu. Idan ka samu yanzu fara ko ka samu kifi a mace, kifi a mace ka ci, wannan mushen ya halatta. Allah halatta maka, baka da matsala. Haka an fara ce ita ma a soye, a sa mata yaji da barkono, ba akwai masu ci ba. Wai a fata wadda suka bayar sun ce likita, wai cewa suka yi, wai saboda tana ciwo ciyayi, kuma ganin da kuke bayarwa a duk daga wai ganyayyaki da itatuwa ake samuwa. Saboda hakan aka soye, to ya matsayin abin da ya ƙone a wuta, yana da amfani ko ba? Eh? To amma dai ya halatta a shari'a, ya halatta a ci. Da aka yi mutum ya ci, kar ka ga laifinsa saboda ya ci wannan abin da ɗan fara, ko kuma ya ci kifin da yake mataccen kifi ne, amma sai ya ci. Saboda kun ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya Abdullahi dan Umar ya kawo, uhilla lana maitatani wadda mani, almaitatani alhut wal jarad, wadda mani to shine alqabdu Wato waɗannan ababai guda biyu, wannan halattattu matattu guda biyu halattattu, shine kun ga abin nan kifi da kuma fara. To waɗannan kuma abin nan jinan naki su kuma guda biyu, to su ne saifa da kuma wato hanta. To wannan ya halatta. To alhanzir gaba ɗayansa ko menene haramun ne, kada a ci. To haka abin da ba ambaci sunan Allah ba, aka yi wa gumaka amfani da su ko wajen yanka, ko boka ya yi umarni ya ce saboda haka aje a yanko a kawo masa. To wannan shi ma wa ma uhilla li ghairi Allah bih. To wannan duk abin da aka yanka ba da sunan Allah ba ko ba domin Allah ba, to wannan haramun ne, bai kamata ba. Shine aka ce asalin ihlal ɗin nan rafa'u saut. Za su zo su yi ta koko suna ta ɗaukaka sautinsu wajen ambaton wannan abin ko ambaton wannan gunkin nasa da suke yi. To haka suke amfani da irin wannan. To Allah bai yarda da irin waɗannan abubuwan ba, haramun ne. Saboda haka ba za a ci wannan abin da aka yanka da sunan gunki ne ba da dama cewa a je a yanka, to ba za a ci ba. Wa man darra ghayra baghi, amma wanda ya zama na cewa yana da buƙatuwa, wato shi nasa ba wai buƙata ce ta jin daɗi wato ta halacci ba, wato wata maslaha ce. Yanzu matafi ne shi, sai da mana sai guzurinsa ya ƙare masa, kuma babu inda zai samu abinci, amma sai ya ci karo da mushi, wannan sai ya ci, sai ya ci, bai da wata matsala. Da haka fa wani ɗarra ghaira baghin wala adin, wanda kuma ghaira baghin ba dan neman jin daɗi ya ɗauki wannan nama zai ci ba, to kuma ba dan wato wuce gona da iri ba. To kun ga kenan larura ce ta halatta masa. To wannan fala ithma alaihi, babu zunubi a kansa, ba komai. Da haka shi wannan an halatta masa ya ci bayi da matsala. Amma duk inda ya kai garin da za shi, yana zuwa wannan garin, to wannan cin famushen ya haramta. Idan jini ne haramun ne. Idan wannan aladan ya ɗauko ya yi guzuri da shi, saboda haka daga wannan lokaci ya zama haramun. Dama halaccin ya zo ne saboda mai matsuwa. Idan yana cikin matsuwa to shi kenan sai amfani da shi, amma babu matsuwa, neman jin daɗi ne, haram. Wuce gona da iri haram. Amma in ba don wannan ba, ya halatta saboda matsin da ya shiga da takurar da ya shiga, da kun ga ba zai iya jure yunwa ba. Yanzu wancan mushe ne an gama da shi, kai kuma yanzu da ranka, to ana sa ran naka da lafiyarka. Shi ku yadda naman alade yake wa ɗan adam, in dai har kana cinsa, to sai ya cuci jikinka, sai ya cutar da kai, zai maka illa, zai lalata maka wannan rayuwa taka. Kamar sigari ce, kamar ƙwaya ce, in kana sha tana zazzage ka, tana lalata ka, tana maka illa. Kai duk sabon Allah ma tsiyar sabon Allah kenan. In dai sabon Allah ne, sai ya taba ma gangan jikinka, sai ya taba ma lafiyarka. Kowane irin nau'in ku na sabon Allah, kai ko ƙarya kake yi, in dai ka ɗauki ɗabi'a ƙarya ƙarya ƙarya, to wallahi ka shirya gangan jikinka ma sai ka ji lafiyarka ta tafi, baka da lafiya. Balle abin da ya shafi su zina da sauransu, in dai za ka yi, to Allah ku kiyaye. Dan ba wanda zai iya kwatar ka a wajen Allah daga bala'in da zaka je ka tsinci kanka. Allah ce inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne. Kun ga shi yasa aka samu rukhsa ga bayi na cewar halal ne, wato fala haraja alaihi, babu wani laifi a kansa akan wato ya ci idan ya zama na matsuwa ta kama shi, to Allah ya halatta masa ya ci din. Wannan ruksa ce daga Allah, Allah mai gafara ne kuma jin kai ne ga waɗannan bayi ne ya ba su wannan sauƙaƙawa domin su yi amfani da wannan nama, babu komai ya halatta cikin yardar Allah. To saboda yanayi na lokaci, malam za mu kwana a wannan aya. Gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, sai mu tashi akan aya ta 174. Don haka abin da na faɗa na daidai dace ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma ina roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rangume. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad.
Wa alihi wa sahbihi wa sallim.